Idan dai ba a manta ba, a 'yan kwanakin baya ne gwamnatin tarayya ta aminta da kafa wasu manyan cibiyoyin bunƙasa fasahar sadarwa ta zamani a jihar Zamfara, wanda hakan ya sa Gwamna Bello Muhammad ya aminta da kafa waɗannan cibiyoyi a kwalejin kimiyyar aikin jinya ta jihar da ke nan Gusau da kuma sakandaren kimiyya ta gwamnati ita ma da ke nan Gusau, babban birnin jiha. Kasancewar an kammala dukkanin shirye-shiryen da suka kamata don soma wannan muhimmin aiki, babban darakta a hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta jihar Zamfara, Zidda, Muhammad Yahaya Tambura, a hukumance ya hannunta takardun da ke tabbatar da waɗannan ayyuka ga shugabannin makarantun da lamarin ya shafa a wani ɗan ƙwarai biki da ya gudana a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau. Muhammad Yahaya Tambura ya ce aikin, wanda hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta ƙasa wato NITDA za ta aiwatar ƙarƙashin kulawar ma'aikatar sadarwa ta tarayya, za a soma shi ba tare da wani jinkiri ba.
Yau ina farin cikin gabatar ma shugabanni wannan makarantu a madadin mai girma gwamna na tabbatuwar fara aiki da kuma lata wadda za ta ba su dama su karɓi bakuncin 'yan kwangila za su fara wannan aiki na tabbatar da gabatar da cibiya ta koyo da kuma kayan ayyuka na kimiyyar zamani a cikin waɗannan makarantu domin bunƙasa ilimi a zamanance.
Tambura ya yi bayanin cewar aikin ya yi daidai da ƙudurin Gwamna Bello Muhammad na ganin jihar Zamfara ba a barta a baya ba ta wannan haujin, inda ya jinjina wa ministan sadarwa na ƙasa Farfesa Isa Ali Pantami bisa kulawa ta musamman da yake baiwa jihar Zamfara.
Wannan ci gaba da muka kawo a waɗannan makarantu guda biyu ba shine na farko ba, kuma ba da shi aka fara ba. Mun yi ƙoƙari bisa jajircewa mai girma gwamna da damar da yake bamu da kuma ƙoƙarin zuwa a zaƙulo ayyuka na ci gaba a wannan hukuma domin mu amfani al'ummar jihar Zamfara. Mun tabbatar da inda aka fito sai da muka amfani kusan makaranta biyar zuwa shidda a cikin wannan jiha.
Shugabannin makarantun da za su amfana da wannan muhimmin aiki dai sun yi godiya.
Wannan ci gaba da aka samu, mun yi ma shi mai girma DG, mai daraja gwamnan jihar Zamfara alkawari, in Allah ya so duk yaron da ya shigo wannan makaranta ta mu Science Secondary School Gusau, insha Allah kamun ya karasa ko ya kammala, in Allah ya so sai ya san wani abu ko kuma ya iya kwamfuta in Allah ya so, saboda irin waɗannan abubuwa na alkhairi da aka mana.
Wannan ba ƙaramar alfarma ba ce. Sannan kuma muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya ƙwarai da gaske. Wa'annan shugabanni da Allah ya bamu, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka su, bukatocinsu Allah shi biya musu da bukatocinsu na alheri.
A halin da ake ciki kuwa, babban darakta a hukumar ta ZITDA tare da mukarrabansa sun kai ziyarar duba wurin da za a kafa wannan cibiya a sakandaren kimiyya ta gwamnatin jihar da ke nan Gusau, inda ya bayyana gamsuwa da cancantar wannan wuri. Jamilu Ibrahim Gusau.